Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sadarwa. Wani abin al'ajabi da ya faru, wani ya kashe tsohuwar matansa bayan samun labarin cewa za ta sake yin aure. Rundunar 'yan sandar jihar Adamawa sun cafke wani matashi mai kimanin shekaru 56 a duniya, wanda ya bugi tsohuwar matar shi 'yar kimanin shekaru 38 a duniya. Lamarin da ya yi sanadiyar mutuwarta bayan ya samu labarin cewa za ta yi aure. Kashegarin ranar da ya sanadiyar mutuwar nata, shi dai tsohon mijin nata wanda ake zargi da aikata laifin kisan mai suna Aminu Abubakar da ke zaune a unguwar Lelewaji, Shagari Estate a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu. An bayyana cewa ya je wurin Nana Fadimatu da misalin ƙarfe 10 na dare a ranar Juma'an nan da ta gabata, bayan da ya samu labarin cewa tsohuwar matar tashi za ta yi aure. Sun dai aure ne tsakaninsu na kimanin shekara 9, inda suke da ɗa ɗaya kafin rabuwarsu. Yayin da suke ganawar ne, da ya ji labarin za ta yi aure, ya je gurinta domin su gana akan wani al'amari. Yayin da suke ganawar ne, fushi ya ɗebe shi inda ya riƙa bugunta da wani abu mai nauyi da ke hannun shi, wanda nan take ta suma, daga baya kuma ta ce ga garin nan. Yayin da wanda zai aure ta, Muhammad Rufa'i, wanda yake zaune a unguwar Shagari Annex, ya samu labari sai ya hanzarta kai maganar ga 'yan sanda na Shagari Police Division, inda suka damƙe shi wanda ake tuhuma tare da tafiya da shi ofishinsu. Allah ka raba mu da mummunar ƙaddara.